Labarina Season 9 Episode. Kamar yadda kuke gani dai, a yanzu haka mun zo da cikakken sharhi akan abubuwan da za su faru a shirin fim ɗin Labarina, domin kuwa reshe ya juya da mujiya. Inda a yanzu haka a karo na biyu sabuwar soyayya ta ƙara ƙulluwa tsakanin likita Asiya da kuma Dr. Asiya a wannan shirin fim na Labarina ɗin. Haka zalika Alhaji Al'amin Mai Nasara ya ba wa direban Lawan 'yanci, ma'ana dai ya 'yanta Lawan kenan. Kamar yadda a yanzu ku biyo ni a wannan bidiyo domin ganin yadda take kayawa. Amma kafin mu shiga cikin rahoton gadan-gadan fa, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko fa, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya da ziyartar wannan shafi. To a yanzu haka kamar yadda kuke gani fa, abubuwa da dama ne dai suke ta ci gaba da faruwa a wannan ƙawurtaccen shirin fim mai farin jini na Labarina ɗin, inda a yanzu haka Alhaji Al'amin Mai Nasara fa bayan ya 'yanta direban Salawan, a yanzu kuma haka abubuwa ne suke ta ci gaba da faruwa, inda kamar yadda yanzu za mu kawo muku cikakken wani ƙaramin bidiyo domin ku kalli yadda ci gaban shirin fim ɗin Labarina ɗin yake kasancewa da kuma yadda abubuwa da dama dai suke faruwa, domin kuwa Lawan ya gargaɗi matarsa Jamila akan kada ta yi kuskuren kashe masa ɗansa da ke cikinta. Ma'ana dai kada ta kuskuren zubar da wannan cikin. Haka zalika Al'amin Mai Nasara ya ba wa matarsa Gimbiya Maryam haƙuri akan cewa ƙaddara daga Ubangiji Subhanahu wata'ala take zuwa, kuma wata ran koda a ce wannan karan ba su haihu ba, ai wata ran za su haihu. Wannan kenan kaɗan daga cikin abubuwan da za su faru a wannan ƙawurtaccen shirin fim na Labarina ɗin. Kamar yadda a yanzu haka masu kallo da masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin fim da muke tafa da shi a yanzu. Amma idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko fa, muna ga mai roƙon ku da ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan tasha mai albarka ta Zamani TV ta Kannywood Update.